Bismillahirrahmanirrahim. Azal, babi na 28. Saboda ɗaurin aurensa, tunda ta ƙaraso Salima ta samu ta fice don ƙarasa shirye-shiryen kayan Rauda ɗin, domin harkar kayan lefenta ƙiri-ƙiri ma ta nuna ba za a kawo ba, a zuba a danƙareren gidan da za ta zauna, wanda Abdallah ya tamfasa. Ta nuna akwai sutura da za a yi mata a nan, waɗancan 'yan kai amarya sa karɓa. Ita kuwa ta yi masa haka ne don sarai ta san ba shi da kowa a garin, sai irin 'yan cin arzikin nan, ba za ta so a cakula mata lamarin 'ya ba. Insha Allah idan an kai ta gobe ta tarar da kayanta kawai ya kai ya ajiye. Ma ɗin kuwa tuni ya je ta ga kayan da ita da Salima, da gidan da komai, har da danƙarerriyar motar da aka siya mata a kamfanin Yusuf a matsayin gift. Tun da Atu ta zo take hankalce da yanayin Rauda, gaba ɗaya kana ganinta za ka gane tunaninta a rarrabe yake. Duk irin yacce ta yi don ta kawo hankalinta kanta gudun kar ta gane halin da take ciki, sai da ta rinƙa tambayar ta lafiyarta, me yake damunta. Balle zuwa yamma da aka shiga shirye-shiryen saka ta a lalle, kamar yacce al'adar garinmu yake, idan amarya budurwa ce ana saka ta a lalle, du sai ta ƙarasa rikicewa, ya zamo ba ta magana ba ta amsawa. Har sai da Atu ta sanar wa Ma da ke can cikin baƙi, sai walwali take, domin tun daga kan shigarta har fara'ar da ke fuskarta. Domin tun daga kan shigarta har fara'ar da ke fuskarta, za ka gane tana cikin wani hali na farin ciki ne. Ko da Ma ta shigo ta same ta an gama wanke ƙunshin ya yi wani irin kyau, ta zauna dab da ita, don mai ƙunshin ta gama shafa mata turare. A tausashe ta kamo hannunta ta ce, "Baby, ko dai rikicewar za a bar ni ne? To ba gari guda muke ba? Idan kina so duk safiya sai in je in ga yaya kika kwana, don ni kam har sai an rinƙa yi da ni ana cewa wata irin uwa mai zuwa gidan 'yarta." Dariya mai ƙunshin da Atu ke yi, Atu na kallonta tana karantar ta. Kai, ta kasa yarda cewar babu wani abu da ke damun Rauda. Ta san Rauda tun suna yara, ko da ido ta yi magana za ta iya fassara abin da ta ce. Sam ta kasa samun sukunin yanayinta, wani abu na damunta, wani abu mai girman gaske, amma kuma ta ƙi faɗa. A haka har aka gama shirya saka ta a lalle, domin gabanin sallar magariba ake sakawar. Tun da aka fitar da ita babban falo don saka lalle aka zaunar da ita saman kafet, aka cire mata hijabi. Sarkin kiɗa ya fara kiɗan nan mai hawa kai, zabiya na ta, maƙeriya na nata. Masu ɗaukar bidiyo na ɗauka, masu hawaye na hawaye. Hankalinta ya ƙarasa tashi. A hankali ta ƙanƙame Atu aka shiga shafa mata lalle, kanta, hannayenta, ƙirjinta dai da sauransu. Ana darzarta har aka gama aka lulluɓe ta lif, sannan aka miƙar da ita. Ma da Atu suka kai ta ɗakin Ma suka nufi bayi da ita don yin alwala ta gabatar da sallah kafin cin abinci. A irin lokacin ne kuma Rauda ta ɗauki wayarta tana ta amsa kiran Abdallah, tana tsokanarsa, shi ma yana ramawa, har ya shaida mata abin da yana fadar, kuma a nan zai kwana. Ita dai ta ƙi ba shi Rauda har ta gama sallah ta kwanta ta ƙi sauraron ta, don ba yacce ba ta yi da ita a kan su yi fira ko za ta iya yi mata magana, amma fir ta ƙi. Har sai da ita ma lokacin nata barcin ya yi ta haƙura ta kwanta, zuciyarta cike da tunanin abin da ke damun aminiyarta. Ƙarfe 3 na dare saƙo ya shigo wayarta, kasancewar ba barcin ta samu ba sai ta laluba ta duba. Saƙo ne mai ɗauke da kalami kamar haka: "Kin san ba kya son sa, me ya sa kika cika kafiya ne?" Haka kawai take bin message ɗin da kallo, wani baƙin ciki na turnuƙo mata zuciya. Ta ƙi ta amsa don a tafiyar nan ta fi so a ce ta tafi ba tare da ta nuna ta gane yaren mai yaren ba. "Ki sani, idan kika yi haka kin ƙuntata min, kuma ba zan taɓa yafe miki ba. Rauda, tun da na fara ganin ki na san na haɗu da azal ɗina." Yanzu kam zaunawa ta yi zuciyarta na kunna ta shiga rubutu kamar haka: "Kai ne azal ɗina, domin kafin kai ban san ciwon kaina ba. Kai ne azal ɗina, saboda kai ke son haddasa min fitina a duniyata. Kana tunanin ni mai iya raba maƙiyi ce, balle wanda ya zamo tsokana? Idan ka yarda ka aure ta sai na dame ku, wallahi sai na dame ka." Daga nan ta tura saƙon a hankali ta kwanta zuciyarta na tabbatar mata da lallai wanda take tunanin ne. To amma ita da kanta bata san meye ma'anar furucinta ba. Abin da ta sani ɗaya ne, ba za ta taɓa iya yafe masa idan ya auri wata ba. Ranar da ta zamo babba a wannan ahalin ta farin ciki, ba na tunanin ta zamo ta farin cikin.
Ta gani biyu, domin tun da aka wayi gari Ma ke kan Rauda, har likita ta zo ta duba ta an yi mata allura, saboda zafin da jikinta ke ɗauke da shi, ga ta gum ta ƙi ta kula kowa, ƙarshe ma Ma ɗin ce da kanta ta kai ta bayi, duk irin yacce take noƙewa ta kasa ƙiyawa Ma ta taimaka mata ta gasa mata jiki sosai suka fito, daga ita sai Ma sai Atu da ke bin ta da kallo. Ma ta saka Atu ta ɗauko wasu kayan, domin yanayin nan nata ya zama dole a ƙyale ta da canje-canjen kayan da aka so a wuni ana sakawa a yi make-up, don kuwa ko da an tursasa ta an yi kwalliyar ba za ta yi kyau ba. Ƙarshe ana gama turare ta da turaren wuta, ta naɗe saman gado, idanuwanta a runtse, kanta na sarawa, hannunta ɗaya na cikin na Atu, ta jimƙe sosai, ta yadda Atun ke ƙara karantar ta. Da kula Ma ta ce, "Daughter, don Allah ki kular min da ita, zan rufe ƙofar nan da key, zan rinƙa kawo muku abinci da kaina, idan ke kina son fita sai ki sanar min na kawo miki key, don in dai na bari a buɗe dole sai an cika mata ɗakin an dame ta. Ga wayarta nan akwai namba na, idan wani abin ya taso ki kiraye ni please." Atu ta amsa Ma da girmamawa tana kallo. Ma ta sake kama hanyar Rauda ta ɗago da dubanta a natse ta ce, "Baby, ina zuwa kin ji, 'yan ɗaurin aure tuni sun taru, bari na je na dawo." Rauda ta gyaɗa kanta tana lumshe idanuwanta. Ma ta juya ta fice, ita kuwa a hankali ta silale ta ɗora kanta a saman cinyar Atu, wacce ita ma tana ji tana gani ta kasa shiryawar, don yanayin Rauda ya gama rikita mata lissafi, ta rasa inda za ta kama. Kai ko baƙin da ta tabbata yau za ta rinƙa yi ta ko'ina ba ta san yaya za ta kula da su ba, don ba ta san ta inda za ta iya barin ta a wannan yanayin ba, kuma tsaf ta ƙi yarda da abin da Ma ke son nunawa, wai tsoro ne irin na kowacce budurwa na ranar aure ya sa Rauda shiga wannan halin. Kai, ta rasa mai ya sa ta kasa yarda da hakan. Ƙwarai ta san da za ta iya shiga wani hali amma ba wai na tsoron wannan ba, ta fi kyautata zaton tana tuna marigayiya ne ya saka ta a wannan halin, shi ya sa ta kasa kataɓus ita ɗin ma. A ɗayan ɓangaren kuwa, a can cikin ɗakinsa na biyu, zaune yake bakin kujera, hannunsa riƙe da kofi mai ɗacin gaske yana ɗan sirfa, yanayin hankalinsa kamar ba a cikin duniyarmu ta mutane yake ba, idanuwansa sun yi jajir, jijiyoyin jikinsa sun yi burɗe-burɗe, tun daga na hannayensa har zuwa na kansa, sun yi wani iri, tamkar wanda yake cikin matsanancin halin rashin lafiya. Tun zuwan Ba na biyu don ya shaida masa tawagar Shahid sun ƙaraso, an tafi yi wa su Najib rakiya ɓangaren Ma, yake so ya ɗan motsa don ya ƙarasa gaban falonsa, amma ya kasa ɗaga ko da ƙafarsa ɗaya ce, balle ya naɗa rawanin da ke ajiye dab da shi, wanda Ba ya zaɓar masa. Yana nan zaune Ba ya shigo, ya sha shiga wacce sai dai mu ce masha Allah, domin ya ɗauki manyan kaya sai walwali yake tamkar shi ne ango. Bakin nan nasa kuwa haƙoransa a waje, ya kasa hana kansa sakin murmushi na farin ciki, ga hularsa ta kafu a saman kansa. Ya zo inda Yusuf ke zaune da ɗan yanayin mamakin ganin a nan ɗin dai yake a zaune, ga shi bai ajiye kofi ɗin da yake sha ba har yanzu, sai ya ji kamar hankalinsa zai tashi, yana mai tabbatar wa kansa ba shi da lafiya ne. Da kula sosai ya zauna yana faɗin, "Son, ko ba ka da lafiya ne? Shahid na babban falo, bayan shi duk wasu baƙin da ke dab da kai sun ƙaraso tuni fa, ko nan za ka iya halartar taron ba ne?" Idanuwansa ya fara ƙiftawa masu nuni da yana raye don bayan su babu abin da ke nunawa. Ya kai dubansa kan mahaifinsa a natse ya miƙa wa Ba kofi ɗin. Ya lumshe idanuwansa ya gyara zamansa yana kallon Ba, tare da ba shi rawanin, ya yi ƙoƙarin sakar masa murmushin da bakinsa, leɓɓansa sannan yana yi ya gimtse, yana kallon Ba, wanda ya kasa gane abin da ke damunsa. Sai dai ganin ya ba shi rawanin hakan na nufin yana iya zuwa, sai kawai ya shiga yi masa naɗi, naɗi na gani na faɗa. Domin Ba dama ƙwararre ne a fannin naɗin rawani. Yana gama yi masa ya sakar masa murmushi ya furta, "Masha Allah, Allah ya tsare ka Malik, tashi mu je." Miƙewa ya yi yana jin turaren da aka maka wa suturarsa har kamar ya yi yawa, domin tun ƙarfe 4 Ma ta zo ta yi ta yi masa addu'a, sannan ta fitar da kayan da zai saka, ta yi ta turare su. Sai da Hajiya ta iso ne ta tafi, ita kuma Hajiya da ta zo ta rinƙa masa haɗe-haɗen abubuwa masu ɗaci tana ba shi, sannan ta saka masa turaren wuta da hayaƙi a ɗaki. Shi dai yana biye da su da ido, sai da ta tafi ne ya cire jallabiyar da ya yi sallar da ita, ya nufi wanka, don kaurin abun nan ji ya rinƙa yi Ya ƙara dagula masa lissafi. A natse ya fito babban falonsa idanuwansa na sauka a fuskar Shahid. Ba kuwa ya fice, don sanar da su fitowarsa. Kallon ido cikin ido suka yi wa juna. Yusuf ya janye nasa yana ƙarasawa inda yake zaune. Yana ganin Yusuf ya ƙaraso ya miƙe tsaye. Suka kama hannun juna sannan suka yi gaisuwar nan da aminai ke yi ta hanyar dukan kafaɗar juna kaɗan haka, sannan ya dube shi ya ce, "Man jikinka zafi, are you okay?" Yusuf ya ɗan kai hannunsa wajen hancinsa a hankali ya ɗan shafa, sannan ya masa alamun lafiya, kana suka fara tafiya. Sai dai duk irin yacce ya kasance mutum mai surutu a gabansa, a yau ɗin bakinsa gum yake, har suka fito wajen ya karaɗe da hayaniya da busa ta mamaki. Ga kaɗe-kaɗe irin namu na gida da ake yi wa sarakai, kai ko kai ba ɗan gidan sarakai ba ne sai tsigar jikinka ta rinƙa tashi, saboda abin babba ne, na manya ne. Tun da suka zauna wajen ɗaurin auren nan ya kasance zuciyarsa na ƙara cunkushewa. Bai yarda da cewar eh lallai ta faru ta ƙare ba, sai da aka ɗaura masa auren da amaryarsa, yarinya 'yar dangi gaba da baya, wacce ko a garin ana maganar ahalinta, domin sun yi fice sosai da arziki da kuma kyau da isa, yarinya mai suna Amna. A hankali kunnayensa suka rinƙa jiyo masa shelar ɗaurin aurenta, idanuwansa da ke lumshe ya ɗago ya sauke a kan Abdallah, wanda fuskarsa ta cika da yalwataccen murmushi. A hankali ya ɗauke dubansa ya kai fuskar Shahid da ke kallonsa, sai kuma ya ɗauke ya ci gaba da kallo, har aka ɗaura aka gama. Aka shiga shelawa ana ta taya juna murna. Kansa bai sara masa da mugun ƙarfi ba, sai da aka sanar da tabbatuwar ɗaurin auren a lasifika mai ƙarfin amo. A nan ya ƙarasa lumshe idanuwansa a hakimce a saman kujerarsa ta mulki ta ɗakin ɗaurin aure. A irin lokacin ne kuma ko'ina ya ɗauka lungu da lungu, saƙo da saƙo na babban gida, inda babbar jakadiyar ɓangaren ma ta shigo falon ta rangaɗa guɗa mai kaifin tsiya, muryarta sama-sama, don za ta so a ce ita ce ta samu goron kawo albishir, ta shiga sanar da ɗaurin auren 'yan gata ya gabata. Muryarta a bayyane take faɗin, "Ɓoyayyiyar amaryar uban talakawa da kuma mijin autar ma." A irin lokacin ne Salima da ke sanye cikin mahaukaciyar shaddarta, tana sauke da faranti mai ɗauke da kayan lambu na Rauda, ta buɗe ɗakin da Rauda ke ciki. Muryar jakadiyar ta kai kunnensu ita da Ato, a lokacin da ba su ankara ba, ba su kawo wa ransu ba suka ga Rauda ta miƙe tsaye tana zaro ido, sai kuma ta ɗora hannayenta bibbiyu saman kanta ta fashe da matsanancin kukan da ke tuƙarta, ta zube jikin Ato, muryarta na furta kalmar haka: "Shi kenan, na cuci kaina, shi kenan, na zaɓi taurin zuciya na halaka kaina, shi kenan an min katanga da abin da nake tunanin babu katangar da za ta iya shiga tsakaninmu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai.